Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ka kare musulunci daga sharrin maƙiya. Ƙasar Faransa za ta rufe masallatai a ƙasar ta Faransa. Rahotanni daga jihar Kogi sun tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun yankewa wani manomi kai, an kuma. Mun samu rahotanni daga jaridar Euronews da jaridar Financial Times da jaridar France 24 cewa ministan harkokin gida na ƙasar Faransa mai suna Gerald Darmanin ya bayyana cewa za su binciki masallatai ɗaiɗai har guda 76 a ƙasar ta Faransa. Yayin da yake bayani yake cewa za mu yi binciken ne akan masallatan domin muna zargin cewa a cikin masallatan akwai waɗanda suke koyar da ayyukan ta'addanci. Don haka da zarar mun samu masallatan da suke da alaƙa da ayyukan ta'addanci, tabbas za mu rufe waɗannan masallatai. Amma waɗanda ba su da alaƙa da hakan za mu bar su su ci gaba da gudanar da addininsu. Waɗannan bayanai na Gerald Darmanin, mun san cewa babu wani aikin ta'addanci da za su tuhuma sama da magana akan kare haƙƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In banda haka, me ake a masallaci in banda sallah? Masallaci ɗaki ne na Allah, muminai suna shiga suna bautar Allah. Kamar yadda kuke gani a wannan masallacin, ɗaya ne daga masallatan Faransa. Wa kaga yayi kama da ɗan ta'adda a nan? Muminai qanitina mukhbitina li rabbihim, suna masu bauta da ɗa'a da ƙanƙan da kai ga Ubangijinsu. Masallatan Faransa ƙofarsu a buɗe take, ko Emmanuel Macron yana da 'yancin ya shiga cikin masallaci yayin da ake gudanar da karatu ko ibada domin ya yi tambaya akan abin da yake gani yana so a bashi amsa game da addinin Musulunci. Halakakke Gerald Darmanin ya yi waɗannan bayanai ne a shafinsa na Twitter, inda ya yi maganganu na tsokana ga addinin Musulunci. Yo tsokana mana, in banda tsokana, waye zai ce zai je masallaci ya yi irin wannan bincike a buɗe? Babu shakka inda a ce akwai wasu ayyuka na ta'addanci waɗanda ƙasar Faransa ta tabbatar ana koyarwa a masallacin, ai ta san hanyar da ake binciken wanda ake zargi. Ba za ta sanar a kafafen yaɗa labarai duniya ta ji ba, za ta yi abin ne a tsakankaninta, sai dai kawai a ga sun je sun yi bincike a cikin waɗannan masallatai ba tare da sanin su kansu limamai da mahalarta wannan masallaci ba. Abin da yake ƙara tona asirin wannan mutum, za mu samu cewa ya taɓa yin wata magana a baya game da zagin manzon Allah da ake a ƙasar, yayin da wasu ƙasashen na Turai suka sawo su a gaba suke nuna masa bai dace ba, tare da cewa 'yan uwansa ne Turawa kuma su ma Kiristoci ne. Suka ce wannan zagin da suke wa manzon Allah zai janyo fitina a ban ƙasa. Daga cikinsu hadda zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Amerika Joe Biden. To amma wane jawabi Gerald Darmanin ya ba da akan haka? Jaridar Z News ta rubuta cewa French Interior Minister Gerald Darmanin claimed that insulting Muslims was an internal affair of France. Ya ce wai cin mutuncin addinin Musulunci, zagin musulmai, lamari ne da ya shafi cikin gida na ƙasar Faransa, ma'ana ba hurumin wasu ƙasashen ne su riƙa sanya musu baki ba. To shikenan, tunda haka ne, me ya kai wannan la'antacce kuma yanzu ya fito ya sanar a midiya cewa za su rufe masallatai bayan sun binciki cewa akwai ayyukan ta'addanci a ciki? Babu shakka ba komai yake nufi ba face tsokanar al'ummar musulmi baki ɗaya. Don haka ba komai Gerald Darmanin yake nufi ba face ya hana musulmai gudanar da ibada a ɗakin Allah. Sai dai kash, ya makara, kafin shi an yi dubban mutane waɗanda suka yunƙurin hana wannan addini kuma ba su ci nasara ba. Kuma abin da yake ƙara fito da haukan waɗannan mutanen a fili, kullum fa musulunci ƙaruwa yake a ƙasar. Akwai shiri na musamman da za mu yi akan yanda musulunci ke haɓaka a ƙasar Faransa. Za mu faɗi yanda adadin musulmai ke samuwa a kowane sati a masallatan Juma'a da ma kowace rana a masallatan Khamsu Salawat da ke cikin ƙasar. Haka abubuwan da suka samu ƙasar na musibu bayan ɓatanci da suka yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun isa su sa waɗannan mutane su shiga taitayinsu, ko da a ce ba su daina gaba ɗaya ba, kamata ya su sassauta linzami su yi sauƙi. Duk da yake al'amarin in ka duba akwai jirwaye mai kamar wanka, domin akwai abubuwa da yawa da suke fitowa daga ƙasar waɗanda suke nuni da cewa wani lokacin sukan yi sanyi, wani lokacin kuma sai shaiɗan ya ƙara zugo su, ko dai shaiɗanin aljani ko kuma shaiɗanin mutane.
Misali, matsalar ƙona Alƙur'ani. Mun ji dai yanda wani la'antaccen mutum, wani lauya wanda ya shahara da ƙona Alƙur'ani duk shekara a ƙasar, yanda dandanan jami'an tsaron ƙasar suka je suka kamo shi da umarnin shugaban ƙasa. Kaga wannan yana nuna maka karayar su ta wannan ɓangaren. Haka a kwana-kwanan nan sun bayyana cewa su ne mutane na farko, wai ƙasar Faransa ita ce ƙasa ta farko da ta fara yin tarjamar Alƙur'ani zuwa harshen Turanci. Duk wannan dai wani nau'i ne na karaya a wani lokacin da suke nuna. Amma kuma al'amarinka da lamarin wanda Allah ya ɓatar, wani lokacin sai ka ga wutar abin ta taso, gashi nan ko kare ba zai iya shinshinawa ba. Daga nan gida Najeriya kuma, wani rahoto ne ya zo mana daga jihar Kogi cewa wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun datse kan wani manomi mai suna Suleiman Abdulkarim a gonarsa a garin Bagana da ke yankin ƙaramar hukumar Omala a jihar Kogi. Wata majiya ta shaida mana cewa a ranar Juma'a ne marigayi Suleiman Abdulkarim, wanda mai gadi ne a babban kotun yanki da ke garin Bagana, ya gamu da ajalinsa ne a ranar Litinin da ta gabata, a yayin da wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka bi shi har gonarsa, inda suka hallaka shi ta hanyar fille masa kai tare da yin awon gaba da kan. Wannan mummunan labari da ya faru ya tayar da hankalin mutanen yankin garin Bagana baki ɗaya. Wani mazaunin yankin wanda ya nemi a ɓoye sunansa ya shaida cewa marigayi Suleiman Abdulkarim mutumin kirki ne wanda a zahiri ba shi da matsala da kowa, kuma yana zaune lafiya da jama'a. Ya ce a ranar Litinin da abin zai auku, marigayin ya je gonarsa da zimmar kwashe amfanin gonar da ya noma, amma kuma ya haɗu da ajalinsa a yayin da 'yan bindigar suka afka masa. Ya ƙara da cewa yayin da mummunan labarin abin ya iso garin Bagana, dandanan 'yan sintiri da maharba da ke yankin suka doshi gurin da al'amarin ya faru, sai dai kash, kafin su ƙarasa 'yan bindigar sun tsere. Ya ƙara da cewa kisa na baya-bayan nan wanda aka yi wa wani ma'aikacin kotu wanda aka turo a garin don gudanar da aikinsa a matsayin ma'aikacin gwamnati ya nuna ƙarar cewa babu jami'an tsaro a garin na Bagana. Ya kuma ƙara da cewa watanni 2 da suka shuɗe, wasu 'yan bindiga da har yanzu ba a kai ga cafke su sun sace tare da hallaka wani basaraken gargajiya a wani ƙauye da ke yankin na Bagana, inda bayan sun kashe shi sai suka jefar da gawarsa a gona. Ya ci gaba da cewa da nake magana da kai a yanzu, yawancin mutanenmu sun yi gudun hijira zuwa jihohi makwabta irin su Nasarawa, Benue da kuma sauran ƙauyuka makwabta da ke nan jihar Kogi. Wasu daga cikinmu da muka rage kuma muke zaune a wannan garin muna barci ne idanuwanmu a buɗe saboda tsoro da kuma fargabar kada 'yan bindiga, makiyaya da sauran mayaka na ƙabilu su kawo mana hari iri-iri. Wannan mummunan abu da ya faru a jihar Kogi za mu iya cewa ya yi kama da abin da ya faru a ƙauyen Zabarmari na yanka mutane 43 manoma. Abin tambayar shi ne, me yasa ake yanka manoma? Wane laifi manoma suka yi? Mecece mummunar manufar da maƙiyanmu da maƙiya zaman lafiyar ƙasarmu suke nufi da yanka manoma na yankin Arewa? Idan muka waiwaya baya tare da kyakkyawan duba game da manufar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na rufe boda, wacce manufa ce ta yunƙurin farfaɗo da tattalin arzikin arewacin Najeriya, muka haɗa da abubuwan da suka biyo baya na kashe manoma da ƙara yawaitar kashe-kashe a arewacin Najeriya, ɓarayin shanu da sauran ɓarayi waɗanda suke kashe manoma da makiyaya, babu shakka za mu gane cewa akwai wasu maƙiya waɗanda ba sa so tattalin arzikinmu ya farfaɗo. Ƙasarmu Najeriya ƙasa ce da Allah ya azurta ta da haɓakar tattalin arziki daban-daban, musamman arewacin Najeriya. Muna da ma'adinai da amfanin gona kala-kala, muna da abubuwa da yawa waɗanda ba sa yi a wata ƙasa sai dai su yi a ƙasashe daban-daban. Amma mu kuma ƙasarmu ba abin da za a zo a shuka ba tare da ya rayu a wannan ƙasa tamu ba. Dole ne akwai maƙiya waɗanda suke wa Najeriya hassada, waɗanda suka sawo ta a gaba, su suke ta haifar da waɗannan fitintunu. Wajibi ne gwamnati ta tashi haikan wajen ɗaukar mataki domin daƙile faruwar irin waɗannan mugayen ayyuka a ƙasarmu Najeriya. Muna amfani da wannan damar wajen baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara da cewa a duba lamarin nan a buɗe boda, domin rufe bodar bai haifar da ɗa mai ido ba. Ga irin tufkar da aka yi, ga irin warwarar da maƙiya zaman lafiyar ƙasarmu suke haifa mana. Rufe boda bai kawo mana wani ci gaba ba sai ci gaban talauci da yunwa da ƙaruwar ayyukan ta'addanci a ƙasarmu. Muna ƙara nasiha ga sauran hukumomi waɗanda suke da faɗa aji a wannan gwamnati da su mayar da hankali wajen baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawarwari masu kyau, shawarwarin da za su amfani al'umma, ba gurguwar shawara wacce za ta jawo mana ci baya a cikin al'umma ba. Ya kamata shugaban ƙasa ya duba wannan lamarin. Muna matuƙar kyautata zato ga shugaban ƙasa cewa manufarsa mai kyau ce. Ya rufe boda, ya yi duk abubuwan.
Da ne domin ganin ya tabbatar da haɓakar tattalin arziki tare da ɗorar da zaman lafiya da walwalar al'umma. To sai dai kuma babu wanda zai yi abu abin ya zo daidai da yadda yake so in ba Allah ba. Idan an jarraba wannan ba ta yi ba, sai a canja sabon salo. Hakan ba faɗuwa ba ne ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Masu kallo, na gode da kuka ba da lokacinku wajen kallon tashar Alfurqan Wal Huda TV. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.